Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin mai suna Rashin Jituwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yana gama faɗa ya miƙe ya shige toilet ya tsarkake jikinsa. Cikin ransa kuwa sosai yake kyamatar wannan ɓoyayyen halin nasa wanda yake da yaƙinin daga Abdul sai abokinsa Adam suka sani, sai kuwa yanzu da yake zargin Amira ta zama cikon ta ukun su. Washe gari cikin rashin kuzari ya tashi ya shirya ya nufi Abuja. Wannan karan a gidan abokinsa wanda suka yi karatu a ABU Zaria kuma mai masaukin su ya sauka. Abokin nasa mai suna Salis sosai ya yi farin cikin ganinsa. Bayan huce gajiya suka baje a falo suka yi ta hiran yaushe gamu. Hakan ya taimaka kuzarin jikin Asim ya dawo. Wasa-wasa Asim da ya ce kwana 3 zai yi, sai gashi ya kwashe sati 2. Ya tsaya ganin business ɗin da suka kulla haɗin gwiwa da abokin nasa Salis ya soma tafiya, a inda za su riƙa shigo da kayan yara da takalma daga Dubai zuwa gida Najeriya. Dama tuntuni Salis ɗin yake ta bin sa da zancen yana kakkaucewa, dan yana ganin a lokacin haɗa gudu da susar cinya ba mai yiwuwa bane a gare sa. Shi yasa yanzu da wannan ibtila'in ya faɗa masa ya yanke shawarar faɗawa cikin kasuwancin dan zai fi masa kwanciyar hankali. Dalilin zuwarsa garin Abuja kenan. A cikin satuttukan kullum sai ya kira mahaifansa ya gaishe su da kuma yin hira da ƙannansa. Haka duk dare sai ya kira Amila sun sha hirarsu, amma san bai taɓa katarin sake ganin Amira ba, ko da muryanta bai yi dacen ji ba. Abin har mamaki ya bashi a yanzu, duk kyawun mace da cikarta da kuma ajinta, da zarar ya ga surarta sai ya ga sam bata yi masa ba. Lamarin ya ƙara ficewa a ransa, duk cikin sharin Amira ce, kuma ya ƙudurta da ya koma zai ritsa ta sai ta tona surkullen da ta yi masa. Yau kan da hantsi ya kira wayar Amila, hira suke yi cikin nishaɗi, zuwa can ta ga ya haɗe rai. Cikin ya mutsa fuska ya ce da ita, "'Yan rigimar nan naki halan ta yi tafiya ne?" Idanu waje take dubansa, ya kuma tamke fuskar alamar babu wasa. Da sauri ta kama bakinta gudun dariyar da ya yunkuro mata kada ya fito waje. Tsaki ya ja tare da datse kiran. Aikan ta kwanta saman gado ta yi ta kwasan dariya. "Ke kina hauka ne ko kuma aljanun ne suka tashi?" Amira ke cewa da ita hakan sadda ta shigo. Sai da dariyan ta yi ta nufo Amira a fusace. Ai kafin ta iso har ta yi waje da gudu tana faɗin, "Jama'a ku kawo ɗauki, na yi gamu." A guje Ammi da Abu suka fito. Jikin Ammi ta shige tana nuna mata Amila da ke tsaye. Hawayen takaici na zubo mata. Tsaki Abu ya ja tare da komawa ɗakinsa. Ammi ce ta zaunar da su a gabanta ta ce, "Me ke damun ku? Wai yanzu Asim ya yi tafiya shine za ku ɗora iskancin akan junanku ko?" Shiru suka yi. Ammi ta kuma duban su cikin tsare gida ta ce, "Wannan abun shine na farko kuma na ƙarshe. Kada ina sake jin kuna yi min guje-guje a gida kamar wasu yara. Da fatan kun ji ni." "Eh, ki yi haƙuri Amina. Ita ce na same ta tana dariya kamar bugun almutsutsai," Amira ta ce. Da sauri Amila ta amshe, "To shine zaki maida ni mahaukaciya dan kawai kin gani ina dariya ta? Enough, na ce ban son jin zancen kowa cikin ku." Amma ta daka mata tsawa. Sun koyar da kansu suka yi a tare suka ce, "Sorry ammin mu, ba za mu sake ba." Ɗan murmushi ta yi ta ce, "Aha, ya wuce, maza ku tashi a shiga kicin, gobe muna da babban bako." Miƙewa suka yi, Amila ta ce, "Yaya Asim ne zai dawo?" Da sauri Ammi ta kalli Amira, ta ga hankalinta na kan su Sadiq inda suke roƙonta akan ta je da su birthday party na ƙawarta Asiya wadda za a yi gobe. A hankali Ammi ta ce, "Kin ci gidanku, to ba shi bane uwar 'yan ballo rikici." Yar dariya ta yi kama da baki ta bi bayan Ammi zuwa kicin. Suna shiga Ammi ta ce, "Eh, shine zai dawo gobe da yamma. Ya ce yana son kek mai daɗi, kuma kin san maman ce tafi iya irin wanda yake so, don haka bana son na jikin ce shi za a yi mawa, ki bar shi baki za mu yi, kuma ki tabbatar kun yi mai kyau da daɗi." "Aha, an gama Ammi, ki yi tafiyar ki kawai, ba ma kek kaɗai za mu yi ba, har da su kayan kwalam wanda na san Amira ta yi digiri a kansu. Good girl," Ammi ta furta gami da shafo kanta sannan ta fice.
Cikin lallami da wayo tare da kwarzantawa Amila ta yi wa Amira wurin aiki. Ita kuma cikin jin daɗi da jin kanta na girma ta yi ta yin aikin cikin tsafta da nagarta. Tuni ƙanshi ya soma cika gidan har ma da na maƙwabta. Asim kuwa haushi da takaicin kansa ne suka kama sa bayan ya gama tambayar inda Amira ta je. To kan me zai tambaya ina take ya ambaci hakan cikin ransa. To kan me zai tambayi ina take ya ambaci hakan cikin ransa. Ganin tunani zai dame shi ya tashi ya fito wajen street ɗin yana ɗan tattaki. Duk inda ya gifta sai ya ga classic ladies su yi ta kallon sa. Cikin jin haushin lamarin ya dawo gida ya zauna saman kushin yana mai cewa, "Mayin banza kawai, 'yan asara. To ku sani Muhammad Asim kam kwalelan Sai dab da magariba suka kammala aiki. Sosai Ammi ta yi ta sanya musu albarka, lamarin da ya sanya su cikin annashuwa. Sun yi shirin barci, suna cikin bargo Amila ta leƙo fuskan Amira. "Wai lafiya malama kike ta leƙe na?" Ta ce da ita. "Lafiya lau sis, ina dai son baki labarin yau Big Brother ya ce a gaishe ki. Wai tun da ke baki gaishe sa ba." Tsaki ta ja tana cewa, "Yar wahala mai shegen neman maganan tsiya. To na ji, a ce masa ya tafi asibiti, can ne suka fi neman a gaishe da su." Cikin dariyan zolaya Amila ta kuma cewa, "Ke dai bari sis, wallahi ce min yayi ina yan rigimar ki, shine fa na so mai yi wa tambayar dariya. Daidai da shigowar ki kawai sai kika laƙaba min wai ina da bugun almutsutsai." Jin ta ki tankata sai ta leƙo ta, ta ga barcin ta ma take yi hankali kwance. Ikon Allah, wato da ta ji abin da ya jibanci yaya gara yin barcin kenan. Tabbas, dan gashi nan kin gani a zahiri, ta amsa mata tare da sauka a gadon ta yi ficewarta. Tana fita kiran Asim ɗin na shigowa wayar Amila. Ce mata yayi, "Insha Allahu gobe ina bisa hanya," ba tare da ya jira amsawarta ba ya katse kiran. Allah ka shirya mana waɗannan bayi naka, wannan rashin jituwa tasu ya zama tarihi, ta furta tare da gyara kwanciya. Washe gari tunda suka idar da sallar subahi, Ammi ta tasa ƙeyar su zuwa kicin. Ammi, Allah ni fa barci nake ji, jiya ban samu wani barcin kirki ba. Madalla, maganin mai hiran dare kenan. Na rasa yadda zan yi na raba ki da hiran tsakiyar daren nan mamana. Ke ko tsoron halittun dare ba kya yi. To ina ga Abu zan faɗa ma, watakila in shi ya tsawatar miki ya shiga kunnenki. Tunda ni dai kin gama raina ni, san ba kya tsoron bacin raina. A hanzarce ta kama hannun Ammi ta ce, "Amma na fa daina chat da amsa call in har 11 na dare ya wuce. Kuma wallahi jiya na filan salatul tasbih na yi, sannan na ɗora da ƙul huwallahu 100. Shine ban samu na yi barci ba sai wuraren 4 saura. Kuma ina kwanciya ba jimawa lokacin sallar subahi ta yi. Oh mama na, sannan Allah ya amsa buƙata. Ina fatan an sanya sunanmu cikin addu'ar." Cikin hammar barci ta amsa, "Wannan wajibi ne Amina, amma dai addu'ar ta fi yawa akan margayiya Momi Sadiya." Jim Ammi ta yi sai kuma ta amsa, "Kai madalla, a ci gaba da yi mata addu'a dan shine abu mafi haske a gare ta. Tam Ammi, in tafi in kwanta?" "No, ki jira mu kammala, ai bai da wahala abin da za mu girka masa. Ai bai da wahala abin da za mu girka masa." Gyaɗa kai ta yi suka soma aikin. Daga yadda Ammi ke fidda kayan haɗin da bayanan yadda za a yi da su, ta gano favorite food ne na Asim za su dafa. Ranta ne ya ɓaci ganin duk akan bagidajen nan aka haramta mata hutawa. Ɗan tsaki ta ja dafa da kanta. Cikin kulawa Ammu ta ce, "Mama na, barcin ne ko?" Gyaɗa kai ta yi tana cewa, "Ayya, yanzu soya mana wannan sinasir ɗin kawai sai ki tafi ki kwanta, tunda jiya kin yi miyar." Kamar za ta fasa ihu ba halin cewa bata iya ba. Alhalin ita ce mafi ƙwarewa a kai. Suyar ta soma cikin kasalar jin bacci da kuma kuncin da ke addabar ruhinta. Duk dan saboda Asim maƙiyinta ne zai ci. Tabbas ba dan Ammu na tsaye a gurin ba, lallai da kwaɓawa za ta yi ta fece, amma albarkacin rayuwar Ammu ya sa ta yi mai kyau. Ta jere cikin mazubi mai tsafta ta fice. Da murmushi Ammu ta bi bayanta, a hankali ta furta, "Mama na ho, duk kauce kaucen ki dai sai yaro na ya ci abincin ki." Dariya Amila ta sanya ta ce, "Ammu ke ce daidai maganin Sismira Allah." Sai kuma ni ba, Abdul ya amsa daga ƙofar shigowa kicin. Nan ma dariya suka sanya dukansu. Shigowa ya ɗauki cinyar kaza da Amila ke soyawa ya gutsira gami da limshe idanu ya ce, "Ku bar ni da ita kawai, dan na tsara ita za ta tuka mu zuwa ɗauko shi airport anjima. Amma da ka kyauta kam, domin hakan nake da muradin ganin su cikin shigar sabgar juna. Wannan faɗace-faɗacen nasu ƙona min rai yake yi." Ai amma ki sha miki, insha Allah wata rana sai sun baki mamaki. Dan ina ji a jikina sun kusa sasantawa. Allahumma yarda da fatanka Abdulalim. Amma ta furta cike da zumuɗi. Amin ya rabbi, suka amsa shi da Amila. Amila kan tana shiga ɗakin su wanka ta yau, ta murza lotion, ta zura top mai dogon hannu, amma hannun bai sauka can ba. Haka tsayin su iyakarsa rabin cinyoyinta. Daga bayansa kuwa kusan a buɗe yake. Turare ta feshe jikinta da shi, ta ɗauko yogurt da ta zuba a kwaf kafin ta shiga wanka domin ya rage sanyi. Tana shanyewa ta nufi gado ta kwanta, a take barci yayi gaba da ita. Misalin ƙarfe 12 Abdul ya zo don su tafi ɗauko Asim, amma sai ya samu har lokacin bata tashi ba. Hakan suka wuce ba tare da ita ba. Hayaniyar su Saif ya tashe ta, ya mutsa fuska ta yi ta ce, "Mr. Zalimu ya iso kenan."
Ta yi tsaki, dan wahala kenan. Sauka ta yi ta nufi toilet, alwala ta ɗauro, ko da ta idar da sallah komawa bakin gado ta yi ta zauna domin bata yi niyyar fitowa falo ba balle ta yi gamo da fuskan Asim. Rasa inda zai saka kannansa su Sadiq yayi saboda nanikarsa da suka yi duk cikin murnar ganinsa, sai da Ammi ta tsawatar musu sannan suka sake shi. Dafa kansa ta yi cike da jin daɗin ganinsa cikin ƙoshin lafiya ta amsa, "Lafiya lau, ya gajiyar hanya?" "Alhamdulillah." "To madalla, yaya ga abinci ka zo ka ci akan kari." "Okay sis Mila, bari na yi sallah tukuna tunda lokaci yayi." "Eh, gara ka sauke nauyi kam kafin su tsare ka da surutu da bai karewa." Murmushi yayi ya miƙe tare da kama hannun yaran suka fice da Abdul zuwa masjid. Ko da suka dawo direct dining suka nufa. Amila ta zuzzuba ma kowa abin da ke so, suka yi bismillah tare da somaci. Sosai Asim ya ci mutumin nasa wato Sinasir, sai santi yake yi barin ma da ya sha zobo drink da Amira ta hada a daren jiya. Kallon Ammi yayi bakinsa cike da kek ya ce, "Ya fi na koyaushe daɗi." Da kuwa ta yi masa cikin gyaran murya, haɗa hannayensa yayi alamar ban haƙuri saboda ya karya doka yayin cin abinci. A nan falo ya kwance kayansa ya ba wa kowa tsarabarsa. Amila kan nata a wata bag mai kyau yake. "Ga abin da kika ce kina so nan," ya ce da ita sadda yake miko mata bag ɗin. Amsa ta yi cike da jin daɗi take cewa ta yi, "Nagode yaya, Allah ya baka nasara cikin rayuwarka." "Amin," falon suka ansa. Bayan yaran sun bar wurin, Ami ta dube shi cikin tsare gida ta ce, "Ka ba wa kowa amma ban ga na mamata ba." Sosa sumarsa yayi irin na rashin gaskiya ya ce, "Oh Ammi, ita ce bata faɗa min abin da take so ba. Dan kin ga kowa shi ya ce min ga abin da yake so. Ban gamsu da wannan hujjar taka ba. Ammi kin sani fa tun can da ban saba yi mata tsaraba ba." "Tun can da ka ce, maganar yanzu nake yi. In kuma zaka ce min baka ɗauki maganar da iyayenka suka yi maka da muhimmanci bane sai in ji." Dafa goshinsa yayi kan shi ƙasa ya ce, "Ai min afuwa, an jima sai ta zo mu je ta zaɓi abin da take so." Murmushi Ammi ta yi tana mai cewa, "Good yaro na, na san shi ɗin dama mai jin maganar magabatansa ne." "Godiya nake Amina," ya amsa cikin murmushi. "Amma Ammi ita ma fa bata zo ta yi masa sannu da zuwa ba," Amila ta ce. Da sauri ya amshe, "Ba komai, ni bari in je da kaina, ai durƙusawa wada ba gajiyawa bane." Jinjina kai Ammi ta yi cike da jin daɗin wannan sauyin da ta gani a tare da shi. Cikin zuciyarta kuma tana mai fatan Allah ya sassauto da zuciyar Amira ita ma fiye da nashi. Abdul da Amila su ma sauyin nasa ya faranta musu rai ainun. Gabansa na faɗuwa ya doshi ɗakin nasu, lamarin da bai taɓa jin kansa a ciki ba. Duk kuwa da tsawon shekarun da suka kwashe cikin rashin jituwa, wato bugun zuciya gami da tsoron haɗuwa da ita. A hankali ya tura ƙofar ba tare da yayi sallama ba. Bayanta ne ya masa maraba saboda ta ba wa ƙofar baya. Yarar ya ji sakamakon ganin halittar bayan nata a fili. Jingina yayi da ƙofar hannayensa soke cikin aljihu. Ya tsira mata idanu. Zaune take tana amsa wayar barista Akil, saurayinta da ya nace mata kamar chewing. Ko da ta ji an turo ƙofar bai sa ta juya ba dan ta san Amila ce. A hankali ta ci gaba da maganar ta inda take cewa, "Ka gane ko barista, ba wai son ka ne bana yi ba, a'a halinka ne kawai nake adawa da shi. So nake kai min alƙawarin barinsa kwata-kwata, don wallahi ba zan ɓoye maka ba, lallai na yi mugun tsanar duk ɗa namiji manemin mata. Don haka ina baka shawarar da ka duban ma Allah ka kame gabanka ga barin saba masa in har kana son na zamo matarka. Sannan in za a yi tubar to a yi na tsakani da Allah, banda tubar muzuru." Cikin siririyar dariya ta ƙarasa maganar. Tsayuwa Asim ya gyara yana mai sakin murmushi. Samun kansa yayi da jin kalaman nata sun burge shi, da alama ita ɗin mai faɗar gaskiya ce komi ɗacinta. Yana jin yadda take magana cikin ilimi da lallami. Samun kansa yayi cikin shagalta da kallon halittar bayanta. Yadda skin nata ke kyalli abin har mamaki ya bashi. Lashe lips nasa yayi yana limshe su. Ji tai kamar ana kallonta. Ta juyo cikin fusata za ta sauke wa Amila kwandon jaraba. Suka yi ido huɗu da shi, duk da ta tsorata da ganinsa amma sai ta ki nunawa. Kama waist nata ta yi tana jifarsa da matsiyacin kallo mai ɗauke da tsantsan tsana. Kallonsa ya sauke saman kirjinta ya saki murmushi mai sauti. Ya nuna laps nata da yatsa cikin yatsuna ya ce, "Wannan shigar ta zai fi kyau a ce a gidan rawa kika yi ta, domin gidanmu bai kama da club ba da zaki riƙa yi mana shiga mai fidda tsiraici haka kina saka mazaje kwasan zunubi a banza." Ware idanu tai tana shirin watsa masa magana, ya riga ta da cewa, "In ma dan Asim kika yi to bai yaba ba, hasali ma shi kallon ki yake kamar dodanniya cikin kungurmin daji wacce tsoron ganinta zai iya sumar da bil'adam."
To masu sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Rashin Jituwa. Da fatan za ku tara a gaba domin jin yadda za ta kasance tsakanin Asim da Amira. Kamun sannan nake daɗa tunasar da ku da cewa ku danna mana subscribe, ku yi mana comment da liking da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.